آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا. غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت عليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا محمد شابا زكيا. اللهم صل على سيدنا محمد كهلا مرضيا. اللهم صل على سيدنا محمد منذ كان في المهد سبيا. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولينا فانصرنا على القوم الكافرين. الحمد لله. Ramadan ta zo ƙarshe, Sura ta zo ƙarshe, yau kuma za mu yi hatama ta ƙarshe. Alhamdulillahi. Kamar yadda muka faɗa, wannan amarar rasul sababun nuzul nashi, asbabun nuzul ɗin ya zo da wajihi guda biyu. Na farko shine dalilin saukar aya ta Allah subhanahu wa ta'ala, aya ta farko kafin wannan, wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Wannan ayan tana sauka, ishtadda zalika ala sahaba. Wannan abu ya sananta wa sahabbai, Fa'atau Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sun majasau ala rakbin, suka zo suka durkusa a gwiwowinsu. Faƙalu, suka ce, qad anzala alayka hazihi al-aya ya Rasulullahi, wannan hakika ayan ta sauka zuwa gare ka, wala nutiquha, ba za mu iya ba. A ce wasi-wasi ta zuciya, abin da ka raya a zuciyarka shi ma za a yi maka hisabi da shi. Wannan abu ya sananta ya Rasulallahi. A wata ruwayan, kullifna ma nutiqu, an daura mana abin da za mu iya, minas salati, na sallah, na azumi, na zaka, na haji, duka ya Rasulallahi Allah ya ce mu yi, duka mun ɗauka muna yin sa. Amma yanzu wannan yadda aka ɗauko aka ce abin da ka raya a zuciyarka, to ba wanda fa zai iya wannan ɗin. Amma kullifna min al'amali ma nuqiku, an ɗaura mana cikin ayyuka wanda za mu iya. As-salat was-siyam wa jihad was-sadaqat, wa kad anzala Allahu alayka hadhihi al-aya wa la nutiquha, ba za mu iya ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu, aturiduna an taqulu kama qala ahlul kitabaini min qablikum sami'na wa asaina, bal qulu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Kuna so ku ce kamar yadda Yahudu da Nasara suka faɗa kuma shi kuke so ku faɗa? Sami'ina wa asaina, mun ji mun saba. Kai, kar ku kun bambanta da wayancan, ku ba irin wayancan ba ne. Saboda haka ku ce sami'ina wa atana ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Faqalu, sai sahabban manzo Allah suka ce sami'ina wa atana ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Saboda haka falamma iktaraha alqawmu zallat biha alsinatuhum fa anzala Allahu fi isriha amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Sai aka shafe wancan ayan, sai aka saukar da la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wannan wajihi guda ɗaya kenan. Wajihi guda ɗaya, kamar yadda Imam Qurtubi ya kawo cewa duk ayoyin Alkur'ani Jibrilu ne ya saukarwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, banda wannan ayoyi guda biyu na amarar rasuli bima unzila ilaihi min rabbihi da rabbana la tu'akhizna in nasina zuwa ƙarshen sura. Wayannan ayoyi guda biyu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yayi mi'raji ya karbo ta ne a wajen Allah subhanahu wata'ala rabbul izzati direct, babu shamakin mala'ika tsakanin wannan aya da mala'ika. A daren Isra'i Allah subhanahu wata'ala ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan aya. Dukkan mun karanta kisoshin a shekaran jiya. Jiya kuma mun faɗi falalan da ita wannan ayan take ɗauke da shi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kamar yadda aka a Imam Muslim ya ruwaito an Abi Mas'ud, daga Abi Mas'ud al-Ansari, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man qara'a hataini ayataini akhir suratul Baqara kafatahu. Duk mutumin da ya karanta wannan ayoyi guda biyu na ƙarshen suratul Bakara kafatahu, to ya ishe shi. Kila sai aka ce an kiyamin laili, Allah ya isar masa daga kiyamun laili. Mana in ka karanta wayannan surori guda biyu to ya isar maka ko da baka samu kai kiyamun laili ba, to wannan ya mai gurbin kiyamun lailinka. Kamar yadda a wani hadisin ya zo da wannan sigan direct. An Ibn Umar qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul anzalallahu alayya ayatayn min kunuzil janna Hatama bihima suratul baqara. Man qaraha ba'd al-isha'i marratayn ajza'atahu anil qiyamil layli. Manzo Allah sallallahu yana cewa Allah ya saukar min da ayoyi guda biyu daga cikin taskokin aljanna. Hatama bihima suratul baqara. Allah ya cike suratul baqara da su. An bayan zancen? To saboda haka man qara'ahuma, wanda ya karanta su ba'd al-isha'i, bayan sallan isha'i, marrataini, so biyu, ajza'atahu anil qiyamil layli, ya isar masa sayuwan dare na nafila. Amana rasulu ay saddaqa rasulu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Saddaqa rasulu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ya gaskata bima unzila ilaihi min rabbih, abin da ubangijinsa ya saukar masa, abin da aka saukar masa daga wajen ubangijinsa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya gaskata. Min alqur'ani, daga Qur'ani mai girma da aka saukar wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To a manzan Allah shine farko a wajen gaskata wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wal mu'minuna, muminai su ma sun gaskata. Kullun, kowane ɗaya daga cikinsu, amana billahi, ya yi imani da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littattafansa, bil jam'i wal ifradi. An karanta shi da jam'i wa kutubihi wal ifradi, kuma an karanta shi da wa kitabihi. Hamza da Kisa'i su suka karanta shi da wa kitabihi. Wa rusulihi, da kuma sun yadda da dukkanin manzanni. Wannan tasdiqin, kamar yadda shi sabu mai sawu ya kawo shi daga kasa, yake cewa wa inna ma khatama surata bi hataini ayataini. An cike suratul bakara ne da wayannan ayoyi guda biyu, li'annaha, saboda ita bayyanat fardus salat. Ita suratul bakara ta bayyana wajibcin sallah. Wa zakati, ta bayyana wajibcin zakka. Wa saumi, ta bayyana wajibcin azumi. Wal hajji, ta bayyana wajibcin aikin hajji. Wal talaki, akwai hukunce-hukunce na saki. Wal ila'i, da ila'i, akwai hukunce-hukunce kuma. Wal haidi, na mata wanda suke na jini na al'ada, imma jinin biki, imma na jinin haila, dukkan an kawo hukunce-hukuncensu. Wal jihad, an kawo hukunce-hukunce na jihadi. Wa kisasul anbiya'i, an kawo kisosin annabawa. Fanasaba, sai ta yi munasaba an yazkura tasdiqan nabi wal mu'minina bi jami'i zalika. An kawo wannan ne saboda a ambaci gaskatawar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga dukkanin wayannan hukunce-hukunce, da kuma muminai duk sun yadda da wayannan ahkamu wanda Allah ya saukar mana shi. Dukka manzon Allah shi ya fara gaskatawa, muminai kuma duk sun gaskata. Saboda haka ne aka saukar da wayannan ayoyi guda biyu daga ƙarshen suratul bakara. Don me dalili? A tabbatar da cewa lalle manzon Allah ya yarda da wayannan hukuncen. Mu ma muminai mun bi baya, mun yarda da wayannan dukkanin hukunce-hukunce din. Yaquluna, suna cewa su muminai, la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba mu raba ɗaya daga cikin manzanni ba. Dukkanin manzanni gaba ɗayansu mun amince da su. Akwai annabawa 124,000, akwai manzanni 313, ulul azmi minar rusuli guda biyar, wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryama. Wayannan dukkaninsu ba mu raba ɗaya daga cikin manzanni ko annabawa ba.
Ya zama yadda kafirai Yahudu da Nasara suka rarraba tsakanin manzanni, a mu ba mu yi haka ba. Fa nu'minu bi ba'din, a ce mun yi imani da sashin su, wa nakfuru bi ba'din, a ce kuma ba mu yadda da sashin su ba, a'a mu ba mu yi haka ba. Kama fa'alar Yahudu wan Nasara, kamar Yahudu da Nasara suka faɗi haka, a to mu ba mu faɗi haka ba. Dukkanin annabawa daga wajen Allah ne, dukkaninsu mun yadda da Annabi Adamu har zuwa kan Annabi Isa alayhi salam, balle ma jagaba shugaba farar jakada Muhammadu Rasulullahi. Wa qalu, sai suka ce, sami'ina ma umirna bihi, mun yadda mun mika wuya, ma umirna bihi, da duk wani abin da aka umurce mu da shi na sallah, na azumi, na zakka, na haji, na saki, na ila'i, na jihadi, na haila, na labaran da aka ba mu na annabawan da suka gabata, irin labaran Annabi Musa alaihi salam da irin labarin Annabi Adamu ba farko ba da shi aka fara. Kalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamuna. To duk wayannan labaran da Allah ya ba mu, uwa uba ma wanda aka ambaci suran ma da sunanta, Suratul Baqara. Wa iz qala Musa li qaumihi ya qaumi inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara. Wayannan duk labaran da wasu labarai wanda da su muka cike labaran su Hiskilu da sauransu, na Jalut, duk wayannan mun amince da su. Sama'a qabulin, ji din kuma ba ji ne na rashin da'a ba, sami'ina wa asaina ba, a wannan ji din ji ne na karɓa, mun ji mun amince mun karɓa. Shine ma'ana sama'a qabulin. Wa abana, kuma mun yi da'a mun yi biyayya. Nas'aluka, ya Ubangiji, muna roƙonka gufuranaka, muna roƙonka gafararka, muna roƙon afuwarka ya Ubangiji. Muna roƙon afuwanka ya Ubangiji. Wa ilaikal masiru, komawa zuwa gare ka ya Ubangiji yake. Duk daɗewa, walau ishta alfan summa alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila alqabr. Saboda haka tazawwad min ad-dunya fa innaka la tadri iza janna al-laylu hal ta'ishu ila al-fajr. Duk daren dadewa kai shekara 1000 a kara maka wata 1000, wallahi tallahi wata rana sai ce to wane fa lokaci yayi. Kamar yadda kisa ya zo a cikin Sahihul Bukhari, an aiko Azra'ilu wajen Annabi Musa zai ɗauki rai, sai Annabi Musa sai ya tafka wa Azra'ilu tafi, sai ga idon Azra'ilu ya fita. Kasa Annabi Musa mai ƙarfi ne, sai ya koma wajen Ubangiji da ido a hannu. Ce yaya, me ya faru? Shine ya Ubangiji, ka aiko ni wajen annabinka da bai son mutuwa. Ya ce shi ya yi maka haka? Ya ce eh. Sai Allah ya ce to ido koma. Ya ce kuma ka je ka gaya masa cewa ya samu tinkiya, ya shafi duk jikin tinkiyan, duk inda gashi ya taba tafin hannunsa to an ba shi shekara ɗaya a kowane gashi na tinkiya. Ba dai daɗe ba mutuwa ne ba a so ba. To amma da yake shi annabi ne, manzo ne, kuma yana cikin ulul azumi, sai ya sake dawowa. Ya ce to fama ba'adu, bayan wannan dai gashin tinkiyan ko miliyan nawa ne wata rana za ta kare ko ba za ta kare ba? To in ta kare ba, ya ce mutuwa za ka yi. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ka zo ka ɗauka. To saboda haka wa ilaikal masir, makoma tana gare ka, ai almarji'u bil ba'si. Almarji'u bil ba'si ma'ana Ran da aka tayar akarakallah, muna godiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, masha Allah, shukran. An fahimci zancen? Almarju'u bil ba'si, makoma ran da aka tashi. Idan mutum ya ce bai yadda za a yi tashi alkiyama ba, kaga dai suran nan suratul bakara ya kawo mana misalai ya kai guda biyu ko uku wanda sun mutu. Aukan lazi marra ala qaryatin, ko ba mu karanta ba? Ai mun karanta shi. Fa mata hullahu me miyata amin summa ba'asa. So saboda haka wai duk idan da kaga da duk wannan an karantar da mu, dole ne in ka mutu ka tashi. Annabi Ibrahim da kansa ya ce, ya Ubangiji, kaifa tuhil mauta? Qala awalam tumin? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Saboda haka duk maganar fa a nan ba'asin nan a nan maganan yake. Idan har baka yadda za a tashi nan, addinin da kake na musuluncin ma ta banza ce. Sannan kuma ka yadda za a yi tashin alkiyama ɗin, ka yadda akwai wuta akwai aljanna ɗin, amma kuma kana zalunci, kana ƙetare abin da Allah ya faɗa, to shi ma kana karyata ranar tashin alkiyama ɗin. An fahimci zancen? Dalili, ba yadda za a yi kai ka yadda za a yi tashin alkiyama, amma kuma kana sabawa Ubangiji a bisa abubuwan da aka kallafa maka, ko kuma kana aikata abin da aka hana ka. Shasa Allah yake cewa ala yazunnu ulaika annahum mab'usuna liyawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Ala yazunnu ulaika annahum mab'usuna. Yanzu mutumin da zai kashe mutum, zai kashe rai, anya yana tunanin Allah zai tashe shi a ranar kiyama? Yanzu wannan ayan fa Allah ya saukar da shi ne fa akan masu toya mudu. Kamar zan ce ko? To yaya wanda zai kashe mutum? Yaya wanda zai je ya kidnapping din mutum? Yaya wanda zai yi zalunci? Ala yazunnu ulaika annahum mab'usuna li yawmin azim. Shasa a suratul Isra'i Allah subhanahu wata'ala yana cewa qalu a iza kunna izaman wa rufatan inna lamab'usuna khalqan jadid kul kunu hijaratan aw hadidan aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum fasayaquluna man yu'iduna qul allazi fatarakum awwala marra. Yanzu bayan mun zama kasusuwa, kasa ta jinye, kasusuwan ma sun riɓe, sun dagargaje, a ce kuma wai za a sake tashen mu, mu sake dawowa sabo dal, a sake tashin mu. Allah ya ce kul kunu hijarata aw hadida aw halkan mimma yakburu fi sudurikum. Gaya musu su zama ko dutse ko wani ƙarfe, kai ko ma dai ka tuna duk wani halitta mafi girma a cikin zuciyarka ka zama wannan din. Sai ce to mun ji, fa sayaquluna man yu'iduna. Waye bayan mun mutu mun dagargaje zai sake tashe mu ya dawo da jikinmu nan? Sai aka ba su amsa mai sauƙi. Kulil ladzi fatarakum awwala marra. Gaya musu wanda ya halicce ku daga babu, wanda ya samo ku daga babu, yanzu ya mai da kai shine zai gagare shi. An bayyana zancen ko? To saboda haka wa ilaikal masir almarji'u bil ba'si, tashi makoma daga ranar tashi zuwa gare ka ya Ubangiji. Walamma nazalat ayati, a yayin da wannan aya ta sauka, allati qablaha, da yayin da aya da ta gabaci wannan ta sauka, shaka almu'minuna min alwaswasati, sai muminai suka kai kukan wasi-wasi.
Wajen Ubangiji, wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa shaqqa alaihim, abin sai ya sananta musu, abin ya dame su. A ce abin da ka zauna ka ayyana a zuciyarka, ka bari dai ai wannan kaza da kaza, yau sai an yi kaza da shi a zuciya, ai ba wanda baya raya irin wannan, ko baka fahimta ba? Wannan shine wasu wasi din, zancen zuciya, ai wane kaza da kaza, ai mutum da ya raya abu munana marasa kyau a cikin zuciyarsa. To shine wa shaqqa alaihim almuhasabatu, a ce wannan ma za a yi ma mutum hisabi a ranar kiyama, abinda ka zauna ka yi wasi-wasi a zuciyarka, wannan mutum shi yake ta kasuwa, saboda haka ai da za a samu ma wannan kasuwar nasa ma ya lalace ma. Zuciya ce kawai ba, kai ma baka san daga inda ya zo ba. Ka fahimci zancen ko? To wannan abun wasi-wasin sai ya zo ya shiga cikin zuciyar, sai Allah kuma ya zo ya ce lallai kuwa wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhuhu yuhasibukum bihillah. Wannan abun shi ma Allah zai yi hisabi a ranar kiyama. To wa shaqqa alaihim, sai ya yi musu abun sanani, sai suka tashi suka wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ishtadda zalika ala sahaba, wannan al'amari ya sananta wa sahabbai. Fa atau Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suka tashi suka zo wajen manzon Allah, summa jassu ala rakbin, sai suka durkusa akan gwiwowinsu. Faqalu, suka ce qad anzala alayka hazihi al-aya ya Rasulullahi, wannan aya ta sauka a gare ka, wala nutiquha, mu fa ba za mu iya, wannan abin ya sanani, ba za mu iya ba. Faqala, sai manzo Allah ya ce musu aturiduna an taqulu kama qala ahlul kitabaini min qablikum, kuma yanzu kuna so ku faɗi kamar yadda Yahudu da Nasara. In aka ce ahlul kitab, to Allah yana girmama Yahudu da Nasara, yana ce musu ahlul kitab. An bayyana zancen ko? To yanzu wayan nan ma wanda sun saba irin Yahudu ma Allah yana girmama su, yana kiransu da ahlul kitab. Yaya musulmi dan uwanka ka kafirta shi, ka bidiyantar da shi, ka fasikantar da shi? Kaga wannan ba al'adar musulunci ba ne. Musulunci yana da girmama ɗan adam. An bayyana zancen ko? Yanzu dai Allah shi yake girmama, yana ce musu ahlul kitab. Ahlul kitab ɗin nan ma fa Allah ya ce mu ci yankansu, Allah ya ce mu auri matayensu. Ka gane ko? Amma wani daɗin mimbari, ka gane ko, daɗin kabbara, sai ya yi tsalle shi ma ya zama ubangijin kansa, ya zo da sabon hukunci wanda babu a nassin Qur'ani, wanda manzon Allah bai zo da shi ba. Sai ya ce ‘yan ɗarika kaza kar a bi su sallah, kar a ci yankansu, kar a yi musu sallama. Yanzu da Allah bai zo da sabon addini ba wannan? Mu dai daga nassin Qur'ani ba mu taba gani wannan ba. An fahimci zancen ko? Amma gashi nan su Allah yana cewa Allah subhanahu wata'ala yana kiransu da ahlul kitab. Allah subhanahu wata'ala yana cewa kada a muzagi allolinsu ma. Wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha aduwan bighairi ilmi. An fahimci zancen? To saboda haka sai suka ce kada ku zama haka kamar Yahudu da Nasara wanda suka gabace ku, wanda suka dubi Ubangiji suka ce sami'ina wa asaina, sun ji sun saba, ba su yadda ba, ba za su bi wannan dokokin ba. An bai zancen ko? Bal sai manzo Allah ya ce kulu, ku ce sami'ina, mun ji, wa qana, mun yi biyayya, gufranaka, ya Ubangiji muna neman afuwanka, wa ilaikal masiru, makoma zuwa gare ka take. Falamma iktaraha alqawm, a yayin da jama'a Suka yadda da wannan, suka tabbata, wazallat biha alsinatuhum, harshensu ta kaskanta da wannan ɗin. Anzalallahu fi isriha, take sai Allah ya saukar da, bayan sun amince, kaga dama jarrabawa ce. Bayan suna amincewa sai Allah subhanahu wata'ala sai ya sauko da amanar rasulu al'aya. Falamma fa'alu zalika, lokacin da suka aikata hakan suka ce sami'na wa atana ghufranaka rabbana wa ilaykal masir, nasakha Allah, sai Allah yayin nasihin wannan, aka shafe wannan doka cewa Allah zai yi mana hukunci da abin da wasi-wasin zuciyarmu mata din. Sai Allah ya ce a'a, na ɗauke muku wannan. Sai Allah ya saukar da fa anzalallahu la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha ila akhiriha. Wa rawa Muslim wa ghairihi an Ibnu Abbas. An bayan zancen sai Allah ya saukar da la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ba mu ɗaura wa rai ba face sai abin da za ta iya. Ai ma tasa'uhu, abin da za ta iya, kudratuha, abin da za ta iya ta ɗauka, abin da ikon da za ta iya ta yi, kayan da zai iya ya ɗauka, abin da zai iya ya aikata, shi muka ɗaura wa ɗan adam. Ba mu ɗaura wa ɗan adam abin da ba zai iya ba. To yanzu in ka kallafa wa kanka abin da zai dame ka, to kai ba Allah ne ya ɗaura maka ba, kai ka ɗaura wa kanka. Saboda Allah bai ɗaura mana abin da ba za mu iya ba. A famina laha ma kasabat min alkhairi ay sawabuhu. Laha ma kasabat, duk abin da wannan rai ta aikata na alkhairi, sakamakonsa izuwa gare shi. Faman ya amal misqala zarratin khairan yarahu. Saboda haka duk abin da ka aikata na alkhairi, to tana nan tana jiranka a lahira. Wa alaiha maktasabat, duk abin da mutum ya aikata na sharri, mina sharri, to shi ma tana kansa. An fahimci zancen? Ku dubi faɗin larabci. Allah ya ce laha ma kasabat. Kaga yin zancen ko? A wajen alkhairi laha sai ta wakilci alheri din. A larabci idan ka ce lamun din ita kadai ta zo, ana nufin ko an amfani alkhairi ko ba a ambace ta ba, to alkhairi ake nufi. In ala ta zo, to ko an faɗi sharri ko ba a faɗe ta ba, sharri ake nufi. An bayan zancen ko? Saboda haka sha sama ba a ambaci alkhairi, a laha ma kasabat. Duk abin da mutum ya aikata na alkhairi, to nasa ne, zai same shi. Wa alaiha, kaga aka kawo ala a wajen, to ana nufi balarabe da ya ga wannan, wanda ya san ya larabci daga ya ga wannan, to ya san sharri ake nufi. An bayyana ko? Wa alaiha maktasabat, duk wanda ya aikata aiki sharri, ay wizruhu wizrahu, aiki na zunubi, to yana nan yana kansa. Allah subhanahu wata'ala a ranar kiyama zai je ya ga sakamakonsa. Amma yanzu zancen ko? Wala yu'akhazu ahadun bi zambi ahadin. Amma yanzu zancen ko? Zunubin wani, laifin wani ba zai taba shafar wani ba. Ba za a kama ka da laifin da babanka yayi ba, ba za a kama ka da laifin da ɗanka yayi ba, ba za a kama ka da laifin da abokinka yayi ba, ba za a kama ka da laifin da ɗan uwanka yayi ba. A'a, kowa wala taziru waziratun, wala taziru waziru, wala taziru waziratun wizra ukhra. Yanzu da Allah wannan akwai adalcin da ya wuce haka? Laifin wani ba zai taba shafar wani ba. Sai ƙarshe kuma aka zo aka rufe chapter close. Wala taziru waziratun wizra ukhra, sai Allah ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan. Kaga dai an yi maka duk wani uzurin da za a yi maka, an yi maka shi. Ba mu kasance muna azabtarwa ba hatta sai mun aiko muku da manzo. Manzon nan sun zo sun yi gargaɗi, kuka kiji.
To shine Allah zai kama mutum da shi. Saboda haka wala yu'akhazu ahadun bi zambi ahad. Ba za a kama laifin wani da wani ba. An fahimci zancen? Mutawakkil. Amma ya zo kusa shi daga nan. Ba la ya karu ne ya dawo daga nan. Ba la ya karu ne. Bismillah. Ngo kujera ka duro are. Wala yu'akhazu ahadun bi zambi ahad. Ba za a kama wani da zunubin wani ba. Yanzu misali anan, idan ka dubi wannan aya, ba ruwanka da wani laifin wani fa, ba ruwanka da harkan wani fa, ka yi ta kanka. Allah ba zai tambaye ka laifin wani ba. Yanzu da Allah akwai abin da ya kai wannan daɗi? Ka yi fa. Shi yasa sufanci ita ce harkar hanya ƙwaya ɗaya ta kubuta. Wallahi tallahi, kana so da baka so, sufanci ita ce mafita. Sheikh Ibrahim yana cewa a cikin Ruhul Adab, kada ka zauna kana ambaton laifin wani. Wal aibu kad yura minka. Aibin da kake zama kake fada wane ya kace wace yana kaza, a kai ma ana kallon naka. Shi yasa Hausa suka ce laifi tudu ne, ka taka naka ka hangi na wani. To sabilu me sabilu salam shine ka shagala da laifinka, ka shagala da zunubin da idan ka je da shi za a tambaye ka, da shi za a yi maka hisabi. Ba ruwanka da laifin wane, ba ruwanka da laifin wance, balle a laifin ma na magabatanka wanda suka fi ka, suka fi babanka, suka fi jatubarka. To da Allah, menene riba a cikin wannan? An bai zancen ko ba riba a matsalar ma abin da zai baka haushi din shine alaikum salam, akara Aisha ranka dai, Aisha Allah, bismillah, Aisha Allah. Abinda zai baka haushi din shine alhamdulillah, Aisha Allah, kusa kusa kusa, masha Allah. An fahimci zancen? Allah ba zai kama ka da laifin wani ba. To yanzu da Allah, in banda karambani, karambana, me zai kai ka kes din su sahabbai? Da Allah, me zai kai ka kes din sahabbai? Allah yana cewa tilka ummatun qad halat. Wayannan al'umma ne wanda sun riga sun shuɗe, sun riga sun wuce. Laha ma kasabat. Duk abin da suka aikata yana nan cikin akawun nasu. Walakum, ku kuma na yau ‘yan Kotono mara duty, walakum ma kasabtum, duk abin da kuka aikata yana tare da ku. To inda Allah ya buga final a wajen kuma sai Allah ya ce wala tus'alunna amma kanu ya'maluna. Ba zan tambaye ku ba fa abin da sahabbai suka yi, ba zan tambaye ku ba fa abin da tabi'ina suka yi, ba zan tambaye ku ba abin da tabi'u tabi'ina suka yi, ba zan tambaye ku ba fa abin da Shehu Tijani yayi, ba zan tambaye ku ba abin da Shehu Ibrahim. A kai kadai za a sayar wa kifuhu innahu mas'uluna. A sayar da kai, a tambaye ka, a yi maka hisabi. In sikeli yayi nauyi ka tafi aljanna, in yayi rashin nauyi ka tafi wuta. To da Allah, da wanne ya kamata ka shagala, da laifinka ko laifin wani? Kuma wanda kake ja da shi ɗin nan yana da tikiti daga wajen Allah na aljanna, yana da tikiti daga wajen manzan Allah. Abubakar fil janna, Umaru fil janna, Usmanu fil janna, Aliyu fil janna, sai da ya irga mutum 10 ya saya. Kai kuma ina naka certificate din? To saboda haka abu mai sauƙi in ana nema a zauna lafiya, kowa ya shagala da laifin kansa.
Kowa ya dubi mu'amalarsa tsakaninsa da Allah. Kar ka shagala da abin da bai shafe ka ba. Me manzo Allah ya ce? Min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Yana daga cikin kyan musuluncin mutum ya bar abin da bai shafe ka ba. Ka je ka shagala da abin da ya shafe ka. An fahimci zancen? Wala bima yaksibuhu mimma wasat bihi nafsuhu, kuma ba za a kama shi da abin da zuciyarsa ta yi wasi-wasi ba. Wa kulu, ku dai ku ce rabbana la tu'akhizna, ya Ubangijinmu kada ka kama mu da bi iqaba, cikin azabtar da cikin azabta mu, in nasina aw akhtana. Ya Ubangijinmu kada ka kama mu ka azabta mu da abin da muka manta muka yi, aw ko kuma akhtana, cikin ko muka aikata shi cikin kuskure. Malam, dole mu so manzon Allah fa. Wallahi tallahi mutum ya dage ya wanke zuciyarsa da kirjinsa da son manzon Allah. In dai mutum yana so ya samu sabati, yana so ya samu sira, wannan manzon da Allah ya turo mana, mu gode wa Allah. Duk wani al'umman da suka yi, ba ruwan Allah a mantuwa ka kai kayi abin ko a cikin sanin ka kai, in dai ka aikata abin sai an azabtar da kai. Amma mu yanzu in dai muka yi abin cikin mantuwa, Allah ba zai kama mu da shi ba, saboda albarkar Muhammadu Rasulullahi. Ko kuma aw akhtana, in muka yi abin cikin kuskure, tarakna sawaba, muka bar daidai sai muka je muka aikata shi a cikin kuskure, la an abdin amdin, ba da gangan ba, a daga kuskure muka aikata abin, Allah kar ka kama mu da shi. Kama a hasda bihi min man qablana, kamar yadda ka kama waɗanda suka gabace mu. Ya Allah, mu kar ka kama mu. Ma'ana waɗanda suka gabace mu, mantuwa, kuskure, sammakal, wannan ya rage naka, ka shirya kawai karɓan azaba. Amma mu uku ne ma yanzu biyu ne, akwai guda ɗaya da ya zo a cikin hadisi. Abu guda uku idan muka aikata shi mu al'umman manzon Allah, Allah ba zai kama mu ba. Farko shine annisiyan, abinda ka aikata shi cikin mantuwa Allah ba zai kama mu da shi ba, mu al'umman manzon Allah. Ina maimatawa, banda al'umman Annabi Musa, Adamu, Haruna, wanda banda su. Mu al'umman Annabi Muhammadu in muka yi abu cikin kuskure Allah ba zai kama mu da shi ba. Na uku shine wa ma istuqriha biha, abin da aka karhanta ka a dole, dan Boko Haram, dan ta'adda ya ce sai ka sha wannan giyan ko sai ka kwanta da wannan, aka sa ka cikin ƙarfi ka saba wa Allah, Allah ba zai kama ka da wannan ba. Da Allah akwai rahaman da ya wuce wannan? Wa qad rafa Allahu zalika, ku ji zancen Allah ya ɗagawa wannan al'umma an hazihil ummata, Allah ya ɗagawa wannan al'umma kafa akan wayannan abubuwa guda uku: mantuwa da kuskure da kuma abin da aka karhanta aka sa mutum a dole ya aikata shi. To wannan duka Allah ya ɗauke mana. Kai har yanzu ba akwai wata uku. Allahu akbar. Malam, dole mu so manzon Allah. Har yanzu akwai wata uku. Yanzu ana me muka irga? Akwai nisyan. Alhamdulillah, masha Allah, bismillah, masha Allah, bismillah. An banci zancen? Akwai mantuwa, akwai kuskure, akwai abin da aka tilasta wa mutum koko. To akwai inda manzala har yanzu ke cewa rufiyal qalamu, an ɗaga kwata-kwata rubutun alkalami din akan mutane guda uku su kuma. Da Allah me muke nema ne ni kam? To wannan annabi ba za mu gode ba? Mahaukaci ba za a rubuta masa duk abin da ya aikata ba hatta ya dawo sai hayyacinsa. Yaro sai ya balaga, mai bacci sai ya farka. Wannan duk an ɗauke alkalami akan, ba za a yi rubutu a kanka ba.
Wannan duk ka samu wannan gara basan saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. An bai zancen? To, warada fil hadisi, kuma an karbo wannan din a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah bai zai kama mu da mantuwa da kuskure ba. Rabbana, ya Ubangijinmu, wala tahmil alaina isran, ay amran yaskulu alaina hamluhu. Ya Ubangiji, kada ka daura mana, wala tahmil alaina, kada ka daura mana isran, ay amran, al'amarin da yaskulu alaina hamluhu, wanda ɗaukansa zai wahalar da mu, abinda ba za mu iya mu ɗauka ba. Ya Allah, ya Ubangiji, mu al'umman nan ta Annabi Muhammadu, kar a ɗaura mana wannan abu. Mu masu rauni ne, mu al'umma ne na masoyanka. Ya Ubangiji, kar ka ɗaura wa al'umma na wannan abinda ba za su iya ba. Kama hamaltahu alallazina min qablina. Kaga duk ana kawo muku tashbihi na misalin cewa fa waɗanda suka gabace mu su ba haka ne bai. Amma zancen ko? Kama hamaltahu alallazina min qablina, kamar yadda ka azawa waɗanda suka gabace mu abinda ba za su iya ba, ko kuma abu mai sauri ko abu mai wahala, yadda ka ɗaura wa waɗanda suka gabace mu irin su Banu Isra'ila, ya Allah, kar ka ɗaura mana abinda ba za mu iya ba. Min qablina ai Bani Isra'ila, kamar yadda aka ɗaura wa Banu Isra'ila min qatlin nafsi fi taubati. Haula wala quwwata illa billah. Sai na kira da kirin ne ngilaro. Yawa yawa, ai bara a zo gida. Abai zan ce ko ya salamu. Kai ya Rasulullahi, wallahi tallahi babu al'umma kai shasa Sheikh Ibrahim yake cewa tamanna kalimullahi law kana wahidan min ummati khairul khalqi zaka maqaluhu. Tamanna kalimullahi, me zance da Allah Annabi Musa yayi buri ina ma a ce yana ɗaya daga cikin al'umman Annabi Muhammadu. Sai na mana da fanima. Alhamdulillah rabbil alamin. Allah mun gode maka. Annabin Allah Annabi Musa da aka yi tankadi, aka yi rairaya, aka zabi manzanni 313, ya Annabi Musa ya sake fita a ciki. Da aka sa rariya mai laushi aka sake tankaɗe, aka zabi ulul azumi, har yanzu Annabi Musa yana ciki, yana cikin wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa, yana cikin ulul azumi minar rusuli. Amma ya ajiye annabcin a gefe, ya ajiye manzancin a gefe, ya ajiye ulul azumi din a gefe, yana nema ya zama yana ɗaya daga cikin al'ummar Muhammadu Rasulullahi. Kai abin da ka samu wanda ka raina din, shi ya ajiye annabcin, ya ajiye manzancin, ya ajiye ulul azumi din, yana nema ya zama iri na irinka, yana ɗaya daga cikin al'umman manzan Allah. Wannan abubuwan ya gani. Ka gane ko? Su Banu Isra'ila al'ummansa idan suka yi laifi, to za a ce to a fito bayan gari, kowa da adda da takobi da barandami, yaki za a yi yanke-yanke, wani ya mutu, wani ba kunne, wani ba ido, wani tsara ya kai 70 a jikinsa, sai ce to laburi ya fura fihi fit, an tashi a dawo gida a yi jinya. Wannan fa wai shi ne karban tubansu. Amma mu ya yi wannan, ya murɗa wancan, ya haɗe wancan, kuma ka fahimci zancen ba, ya dawo gida ya shiga ɗaki ya kunna AC, sai ya ce Allah ka gafarta mun abin da muka yi da zan. Ya ce je ka na gafarta maka. La ilaha illallah. Babu zagi, ba wanda maga ya san kayi. An bai zancen ko? Sannan kuma wa ikrajur rubu'il mali fi zakati. Su Banu Isra'ila fitar da zakkansu, in ka raba dukiyarka kashi 4, ɗayan ne zaka ba da ka fitar da zakka. Kai yanzu a kashi 40 ka cire guda ɗaya din ya gagare ka. Ba 40 ne ake to, ba haka bane lissafi? A 40 ne fa za ka cire guda ɗaya mai sakatare.
Amma yanzu al'umma ba sa fitarwa. Su banu Isra'ila za a zauna ne a lissafa dukiyar naka sai a raba shi kashi huɗu. Ma'ana in kana da miliyan 4 sai mu ɗauki miliyan 1 sai mu bar maka miliyan 3. Mu kuma al'umma manzala a miliyan 1 24,000 a miliyan 1. Kuma in kuɗin naka sai sun kai miliyan 12 da 'yan kai kafin za a cire zakkan, kuma sai ta kai shekara. Haula jahannama jusiya. An fahimci zancen? To ya Ubangiji, kar mu ka ɗaura mana irin wayannan matsaloli masu nauyi. Ya Ubangiji, kar ka ɗaura mana. Wa qardi mawdi'in najasati. La haula. Man Suleiman, al'amarin ni fa in kun bar ni zan zarce. Wallahi tallahi, dan mun zo inda ya kamata mu jinjina wa mai gida. Su al'umma na banu Isra'ila idan suka yi fitsari ya taba jikinsu, to sun gamu da bala'i. In najasa ya taba su, to sai an je an nemi dutse a dinga kankare wajen, kankare wajen har sai jini ya fita. Shi ne sukunnan sarkinsu ya tabbata. Da Allah da ba gamu da bala'i ba. Kai kuma yanzu ruwa kawai za ka ɗauka ka wasa, shi kenan halatin mi. An fahimci zancen? To Allah subhanahu wa ta'ala, kada ka ɗaura mana irin wayannan masifu da bala'o'in wanda ba za mu iya ɗaukawa ba. Abin ya zo ya fi ƙarfinmu, ya Allah kar ka yi mana haka. An fahimci zancen? Rabbana, ya Ubangijinmu, wala tuhammilna ma la taqata ay quwwata lana bihi. Ya Ubangiji, kada ka ɗaura mana abin da ba mu da ƙarfin ɗauka shi. An bayan zancen ko? Minat takalufi na daga wajen ibadu. Yanzu ka duba sallah 50 aka bayar, amma saboda mu al'umma ne na manzon rahama, aka shafe 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, aka bar mana guda 5. An fahimci zancen? Aka bar mana 5. To me ake buƙata yanzu? Sallar lokaci guda 5. A bar wannan zancen mana. An fahimci zancen? Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi quwwata lana bihi min at-takalufi, na taklifi na ibada wanda ba za mu iya ba. Yanzu ko azumin nan fa, da farko idan ka yi azumi ka kawo magariba, to kana zuwa magariba ta yi lokacin shan ruwa ya yi, amma na kuma ka gaji sai bacci ya ɗauke ka, to shi kenan fa in ka tashi ba cin abinci, washe gari kuma sai ka tashi da azumi. Amma daga baya aka zo aka ce to ka yi baccinka ka tashi har asuba, kulu washrabu hatta ya tabayyana lakum. Ka gane ko? Ku ci ku sha har asubahi. An fahimci zancen? Wal bala'i, da kuma bala'o'i wanda ka jarrabi al'umman da suka gabata. Mutum ɗaya zai yi zina a gari, gaba ɗaya karnin garin duk sai a rusa su, sai a halaka da su. Mutum ɗaya zai yi luwaɗi a halaka karni gari gaba ɗaya, a halaka. To wannan ya Ubangiji kar ka ɗaura mana shi. An bai zancen ko? Wa'afu anna, ya Ubangiji, umhu zunubana, ka shafe mana zunubanmu. Ka ya ka manzala ya ce in ka yi zunubi ka nemi tuba, Allah ya ce zai gafarta maka walau a adafin yaumi 70 marratan. Ko da za ka maimaita wannan laifin so 70 a rana, to in ka yi laifi ka tuba. Idan mutum ya yi laifi ya zo wajen Ubangiji ya ce Allah ka gafarta mun, Allah sai ya tara mala'iku kaf gaba ɗaya ya ce ya Ubangiji, mala'iku ku shaida wane ya saba mun, amma duk duniya ya dubi ba wanda a dawo da shi nan. Bismillah ranka ne. A gashi nan hanya zai je. Barka da isowa. An fahimci zancen? At-ta'ibu mina zambi kamar la zamba lahu. Mai tuba daga zunubi to kamar wanda ba yi da zunubi ne ba. Shi yasa malam in ka riƙe istighfari to ka rabauta. Saboda haka zunubi kar ka tara shi yayi yawa. Allah shi nabbi ibadiya anniya ana gafurur rahim. Ya rasulullahi kai shela duk duniya kowa ya ji. Ni Ubangiji ne mai yawan gafara mai jin kai. Saboda haka wa'afu anna, ka shafe mana zunubanmu, waghfir lana, ka gafarta mana, warhamna, ka ji kanmu. A fir rahmati a ziyadatun, ita rahama din kari ne alal magfirati a bisa zunubi. Ma'ana rahama din ta ɗara magfira a ziyada kari. Ka gane ko? Za a yi maka gafara an gafarta maka, amma ya zamanto kuma ba jin kai a ciki. Kamar zan ce ko? Ka san jin kai shi yasa rahamati wasi'at kulli shay'in. Arrahimuna yarhamukumur rahmanu irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama'i. Saboda haka rahama din ita ce. Yanzu misali ko tsakanin ma'aurata fa abin da Allah ya sa in kaga ma'aurata sun zauna lafiya to ga sirrin. Allah ya sa waje ala bainakum mawaddatan wa rahama. Allah ya sanya tsakanin ma'aurata wani irin sananin ƙauna da kuma tausayi. Malamai suka ce to idan kaga a gida tashin hankali ya taso, to in ma kaunan ne ta ɗan yi bulaguro ko kuma rashin tausayi ne ya yi bulaguro. Ko da makwabta ya shiga rashin tausayi din in ya zama babu a zuciyar matan, buhu ɗaya a rana za ta iya takarar da shi. Akwai zancen ko? Duk abin da ka kawo ta ɓata, saboda me? An riga an cire tausayi. In a namijin aka kawo, ba zai kawo abincin ba, ba zai ciyar da ita ba, ba zai shayar da babu tausayi. Amma zan ce ko? To saboda haka rahama din ta dara makfira. Anta maulana ai sayyiduna wa mutawallina. Ya Ubangiji, kai ne shugabanmu, kai ne majibancin lamuranmu, mutawalli umurana, ai kai ne mai jibintan al'amuranmu. Fansurna, ka taimake mu, alal qaumil kafirina, a bisa wasu jama'a gungu na kafirai, bi iqamatil hujjati, saboda mu sayar musu da hujja, wal galabati, da kuma rinjaye, fi kitalihim, wajen yakar kafirai. Allah ka ba mu rinjaye kuma mu samu sayar musu da hujja. Fa inna min sha'anil maula, yana daga cikin sha'anin maula, an yansura mawaliyahu, ya taimaki 'ya'yansa, ya taimaki al'ummansa, ya taimaki bayinsa, alal a'da'i, a bisa makiya. Wa bil hadisi, ya zo a cikin hadisi, lamma nazalat hazihi al-aya, a lokacin da wannan ayan ta sauka, fa qara'aha sallallahu alaihi wasallam, kila lahu akiba kulli kalimatin qad fa'altu. Ku ji wannan zancen. Lokacin da wannan ayan ta sauka, duk bayan wannan kalman sai da Allah ya ce na riga na yi muku wannan, na karɓi addu'anku, na amsa muku. Ma'ana da aka ce rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina, sai Allah ya ce qad fa'altu, na yi muku shi garanti, an wuce wajen. In akwai wani kuma ku kawo, ba sai ka sake kawo ba. Sai an sake cewa rabbana wala tahmil wala tuhammilna ma la taqata lana bihi, ya ce qad fa'altu. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil kafirina. Idan kuka sauko kasan ma za ku gani ai. Amma a nan nan abin da yake cewa gufuranaka, muna neman gafararka, rabbana ya Ubangiji, qala Allahu qad gafartu, na riga na gafarta muku. La tuwakhizna in nasina aw akhtana, qala uwakhizukum la uakhizukum, bazan kama ku da shi ba.
Wala tamil alaina isran. Qala, sai Allah ya ce la ahmalu alaikum, bazan daura muku abin da ba za ku iya ba. Wala tuhammilna ma la taqata lana bihi. Qala la uhammilukum, bazan daura muku ba. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirina. Qala, sai Ubangiji qad gafartu ankum, na gafarta muku. Wa gafartu lakum, na sake gafarta muku. Wa rahimtukum, na ji kanku. Wa nasartukum alal qaumil kafirina, kuma na ba ku rinja'i da nasara a bisa jama'an kafirai. Alhamdulillah rabbil alamin. Wato wannan hatama na ji daɗinta. Nurun ala nur. Azumi ta zo ƙarshe. Muka zo mu ma ƙarshen hatama. An bai zancen ko? Sai kuma muka zo bismillah. Akara kalla dawo daga nan. Ga guri. Bismillah, akara kalla dawo. Ga kuma saura. Kai zaune daga nan. Bismillah. Yawwa, to ka kawo ɗaya daga nan. Mutawakil kawo nan. Akara kalla bismillah. Akara kalla ka dawo daga hagu na kai. Dawo daga nan. A'a bai yi ba. A'a dawo nan. Akara dawo dai nan. Ai mun ne ma. Eh? To alhamdulillah, ga baki kuma duka sun zo. Mu kuma mun yi hataman abin da dama muke so mu isar, mun isar da shi. Akwai sako ɗaya ma amma mun ajiye shi sai wani lokaci. Tun daga shehinanmu sun zo sai mu ba su su yi mana ta'aliki minti 2-3 sai mu shafa da addu'a. Akarwakallahu, a gurguje dai karatunmu ta yi ma'ana. Wato shi manzala sallallahu alaihi wasallam bai yadda da shu'umi ko ƙairi ba, amma yana amfani da alfal. To alhamdulillah mun sauka a ƙarshen Ramadan ya zo, kuma muka zo ƙarshen tafsirinmu, kuma muka cika da sura ta Bakara, muka cika da amanar rasulu. Yau amanar rasulu muka fassara, wanda yake aya ce manzala yana cewa an bashi ne daga cikin taskokin aljanna. Kamar yadda ta zo da wajihi biyu, shine yana cikin asbabun nuzul nashi cewa da Allah ya saukar da wa in tubudu ma fi anfusikum aw tuhuhu yuhasibukum bihi Allah, sai abin ya sananta ga sahabbai suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce kullifna ma nudiku, an kallafa mana abin da za mu iya, kamar sallah, kamar azumi, kamar zakka, kamar hajji da jihadi. Amma wannan abin da ta sauka wasi-wasin zuciya ma sai an yi mana hisabi, ya Rasulullahi wannan abin fa ba za mu iya ba. Sai manzo Allah ya ce to kuma kuna so ku faɗa ne kamar yadda ahlul kitabai ne suka faɗa, sami'ina wa asaina, bal qulu sami'ina wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. A wani kaulin an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an bashi wannan ayoyi guda biyu ne da yayi mi'raji. Duk surorin, duk ayoyin Qur'ani Jibrilu ne ya saukar da shi, amma banda wannan ayoyi guda biyu na amanar rasulu bima unzila ilaihi zuwa ƙarshe, wannan ya karɓe shi ne direct daga wajen ubangijinsa. To kaga kitamuhu misl, ƙarshe ta yi daɗi, wanda kuma yana cikin falalansa, wanda manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya karanta wayannan ayoyi guda biyu bayan isha'i ko da bai yi kiyamul laili ba, kafatahu, an ɗauke masa. A wani hadisi Allah zai isar masa daga sharrin shaidan da sauransu. Kuma bai kamata mutum da daddare ya kwanta bai karanta amana rasulu da ayatul kursiyu da lawan zalna ba. Wannan ya zamanto mutum ya lazimta wa kansa, saboda suna da matuƙar tasiri a rayuwar ɗan adam, kuma ayoyi ne masu girma. Saboda haka za mu baiwa sai da ya yi mana ta'aliki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده.
سيدنا سيد الأولين والآخرين وسيد القائمين والسائمين، سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Aminu wa alaikum salam.
Muna ƙara jaddada godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala saboda ba mu wannan fursa da ya yi na alkhairi na halartar wannan majalisa mai daraja, majalisa na karatun Alƙur'ani a cikin wata na azumin Ramadana, kuma a daren Juma'a na ƙarshe a cikin wannan wata. Muɗabakokin din suna da yawa gaskiya, kuma kamar yadda shi malam muka zo muka same shi, muna shigowa muka jina cewa suna alƙawmin kafirin, faƙultu fi nafsi laqad nasaraka Allah ya shek. Saboda haka wannan abun farin ciki ne, abun godiya ga Allah. Ba kowa zai dace da irin wannan din ba. Allah Ubangiji ya cika mana ladanmu, Allah ya karɓa mana ibadunmu, Allah ya karɓa mana azuminmu, Allah ya karɓa mana sadakanmu da ziyaranmu da suhur ɗinmu da buɗe bakinmu. Allah ya mana albarka, ya ma 'ya'yanmu albarka, ya raba mu da dukkan sharri, ya yi wa ƙasanmu albarka. Allah Ubangiji ya ba wa musulunci rinjaye akan kafurci kamar yadda sura ta ƙare. Zan ɗan so in ja hankalinmu kan abu ƙwaya ɗaya ko guda biyu, kuma ba zan wuce minti 2 ba kamar yadda malam ya yi magana.
Amin.
Wannan abun kuwa shine abin da ya shafi zakkan fidda kai. Hadisin Buhari, Annabi sallallahu alaihi wasallama na 1500, na 1505 har abun da ya yi ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallama an ruwaito yana cewa farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zakatul fitri. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya farlanta, shi yasa ba za ka samu aya ba. Amma ga hadisin Annabi ingantacce, kuma hadisi ne mutawatiri lafzan wa ma'ana. Hadisi ne ingantacce wanda Annabi ya ce ya farlanta zakkan fidda kai akan dukkan musulmi, ɗa ko bawa, babba ko yaro, duk wanda yake duniya za a fitar masa da zakkan fidda kai. Yaro shi zai fitar wa kansa yana da dukiya, in bayi da shi kuma babansa ya fitar masa. Tana lizimtan wanda yake ciyarwa duka ya fitar musu, hatta bayansa. Bawa aka ce ko mukatabi ne za ka fitar masa saboda innahu abdullahu. In ka duba sharhan Irshad ya ce kai wasu kan masu yi tawili suka ce wai shin bawan ka kafiri ma za ka fitar masa ko ba za ka fitar ba? Aka ce a ƙawalu, wasu suka ce za ka fitar, wasu suka ce a tun da kafiri ne bai cikin tsari na musulmi ba za ka fitar masa ba. Zakan da kai yana da amfani wanda mutane ba sa kula da shi. Amfaninsa shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce
Yana wajen shehi.
rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal atash.
Na'am.
Dewa daga masu yin azumi, dewa Annabi ya ce fa, dewa daga cikin mu kenan, ya ce ba su da komai abin da suka samu ladan azumin su sai wahalan yunwa da kuma wahalan ishi da suka sha kawai shikenan.
La hawla wala quwwata.
Kuma an yi wata guda ana azumin nan, an ce kuma dewa. Me ya kawo haka? Saboda an yi azumin amma an cinye ladan azumin. Ka yi azumin sannan ka ɓata ladan ɗin. Da me ka ɓata? Da surutai na baki. Don dama saurin kan aka ce ka kame bakinka, kame baki ka ai ba lallai ga tuwo ba. Da duk abin da ya shafi mummuna ne daga bakinka kame shi, kuma menene shi. Ba kawai kamewa shawatai farji wal batan bala, sai ka kame harshenka. Annabi ya ce kuffa alaika hada, ka riƙe harshenka. To ya in kana azumi in babu aula. Surutan da muka yi ta yi, maganganu da muka yi ta yi wanda bai dace ba. Wani ma shi abubuwan da yake bai san ma laifi ne ba. Mutum ne wuce ka gan shi ka yi magana kansa, kana ganin kamar ba laifi ba ne, amma laifi ne kai baka sani ba, ka yi gulmansa. Da maganganu hakan nan da suke fito a baki wanda ba su da iyaka. Wani yana magana za ka yi tsammanin carbi ne ya tsinke akan siminti far kawai, ba birki. To irin wannan Ka yi azumi ba ladan azumi. To zakkan fidda kai shine za ka zo ka yi belin kanka. Idan ka fitar da zakkan fidda kai ka bayar, to laifukan da ka yi nan sai zakkan fidda kai ya tare, sai a yafe maka, ka yi balas, azuminka kuma sai a karɓa. Wallahi in Allah ya karɓi azuminka ɗaya, zaka shiga aljanna. Allah har ya yadda ya ce wai na karɓi azuminka ɗaya har zan baka lada, zaka shiga aljanna ne. Allah ya soka da aljanna ne kawai, ya soka da aljanna. Saboda haka ya ce as-sawmu li wa ana ajzi bihi, azumi nawa ne, ni kaɗai zan yi sakamakon abin da zan bawa mai azumi. Allah bai faɗi me zai bayar ba, aljanna ne kawai, ko kuma abin da ma ya fi aljanna, yaddan Allah. To saboda haka mu mai da hankali zakan fidda kanan da Allah, mu matse, mu cije, mu daure, mu fitar.
Alhamdulillah.
A daure ne, sai an daure. A wani zai ce maka shi a kaza kaza bai da abin da zai kaza, baka da shi mun ji, amma kuma datan nawa ka kashe yau, tseren nawa ka ci, yan samari nawa ka tura buduranka kuɗin data, da ka je hira nawa ka bata, sai kai lissafi daga ciki za ka mammatse.
Ya salamu. Na'am.
Kuma zakan fitar da abu ne mai sauƙi. An ce a fitar daga abin da ya fi rinjaye na abincin mutanen gari.
Na'am.
Wannan shine sunna, a samu ladan gaba ɗaya. Amma ko da abin da bai rinjaye mutanen abin da ake ci a gari ka fitar ba, zakakan ta yi. Sai dai menene, ka zo ne azaful imani, ba shikenan ba, amma dai ka wuce.
Kwarai.
Amma akwai imani an ci azafu ne, kafi kowa ne imaninka ya yi low, amma dai imani ne. Don haka a daure a fitar, a daure. Ko taliya za ka fitar da zakan fit da kai da shi, ka auna nauyin shi shinkafan ɗin a kilo mai lamba, ka ɗora yawan taliyan ka bayar. In guda biyu suka yi sa'i, in kuma guda uku ne suka yi sa'i, ka fitar ka bayar. Yayi.
Na'am.
Yayi, ba abu ne mai tsanani ba. Kai dai ka ba da abinci. Annabi ya lissafo abincin su na Larabawa, min burrin wa sha'irin, an kawo su aqidin su waye waye, zabib duka, wanda mu duk a nan ba ma cin su.
Kwarai. Yanzu ai ko dabino mu ba abinci ba ne a wajen mu.
To saboda ina ba abinci ba ne, gara ma rudab ɗin nan in ka gani ɗaya ka yi kwaɗayi haka, shine ba abincinmu ba ne.
To.
Wani ma yi cikin da yawa sai cikin sai kulle saboda bai saba ba.
Kwarai.
To saboda haka a daure, a daure a fitar, ko yaya ne, ko yaya ne a daure a fitar. Fitar da shi kuma kamar yadda aka nuna, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya ba da ita kafin tana waje ba ne dama da an ci alfijir ya keto. Da an ci alfijir ya keto gobe sallah, alfijir ya keto, to ta wajaba, ta zama dole. Wasu malamai suka ce in an ce an ga wata, amma dai abin da yake fikimu na Malikiya, idan alfijir ya keto ta zama farilla ka ba da ita. To ana so ka ba da ita kuma kafin ka tafi sallan idi.
Na'am.
Ka bayar ba ka fitar ba fa, ka ɗauka ka ba mu wanda yake buƙata kafin ka tafi sallan idi, domin lokaci ne na wadatar da ainihin fuƙara'u, lokaci ne na faranta musu rai.
Alhamdulillah.
Wani yana zaune wallahi bai da tafi ɗaya wanda zai ci, ga sallan ta zo. To shi yasa Abdullahi Ibn Umar, hadisin Buhari har yanzu aka rawaito shi, Abdullahi Ibn Umar ya kasance yana fitarwa kwana ɗaya ko kwana biyu kafin sallah. Abdullahi ɗan Umar ibn Khattab yana cikin hadisin Buhari a wannan babin na zakatul fitr, yana fitarwa kwana biyu ko kwana ɗaya kafin sallah. Don haka ya halatta mutum ya fitar da zakan fidda kai ɗin. Ka duba haga ƙila in ka kai wa mutum yanzu ai kaga ya caɓa, zai samu budget. In shinkafa kai masa kakarar sallah ya san, in masara kai masa ma zai iya ƙoƙarin dabaran sarrafa ta kafin ranar sallah ɗin. Wannan dai hadafin ɗin ana so ne a wadatar da al'umma, a ƙara ƙulla zumunci. Akwai wata huɗuba na Abdullahi Sidi Abdulkadir Jailani, shi ne ya fi kowane huɗuba gajarta a duniya akan ciyar da ciki yayi. Ku nemi huɗuban za ku same shi a waya ma. Shi ya fi kowane huɗuba gajere a tarihin huɗuba da aka yi a duniya akan maganan ciyar da wato ciki wacce take jin yunwa yayi. Sai ta shahara babu irin ta har yanzu, ba kuma wanda ya sake mai kama da ita. Saboda haka maganan ciyarwa da ake so, Ubangiji yana so ne a wadatar da bayinsa. Ba zai ana a jarjarabawa ce a gare mu ai, ka bayar, in ka bayar kuma kanka kawa Allah ba ruwansa. Law anna awwalakum wa akhirakum wa insukum wa jinnukum kanu ala atqa rajulin minkum wahidin minkum, menene masa da fi mulki shay'a. Inda za a taru gaba ɗaya a ce kowa salihi bawan Allah ne ba mai sabo, Wanda ba haka Allah ya so da duniyarsa ba. A ce kowa mumini ne, muminin ma na ƙwarai, wanda ya wuce mataki da imani, ya wuce isani, ya kai wasu mataki a wajen Ubangiji. A ce kowa haka yake. Allah ya ce duk wannan ba abin da zai kara masa a mulkinsa, saboda ba ibadan ku yake buƙata ba, kanka za ka wa. Allah ya yi ka ne, ya yi ka musulmi saboda yana bala'in son ka. Nawa ka bayar, me kai wa Allah kafin a yi ka musulmi? Shi wanda ya zama kafiri, me yayya aka ya zama kafiri? Don haka gane Ubangiji yana son ka. Shi yasa Allah ya ce babu ni'iman da aka yi maka, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah ya za a maka musulunci zan to addinin ka. Wallahi ka gode Allah, Allah yana son ka da khairi ne. Da haka Allah Ubangiji ya cika mana ladan.
Amin ya rabbi.
Allah Ubangiji ya karɓa mana ibadunmu.
Amin.
Allah Ubangiji ya ba mu ikon yin wannan zakkan fidda kai din. Allah Ubangiji ya ƙara mana albarka. Malam kuma Allah Ubangiji ya ƙara masa fasaha. Dan gwagwarmaya ne gabar da yamma, kudu da arewa.
Alhamdulillah.
Yawwa, don ba bako ba ne.
Alhamdulillah.
Yawwa, duniya ake magana. Yawwa, saboda haka Allah Ubangiji ya kare mana shi da kariyansa, Allah Ubangiji ya tsare shi. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya bashi nisan kwana.
Amin ya rabbi. Amin.
Allah Ubangiji ya sa ya samu magada masu yawa akan alherai da yake yadawa da kuma kariya da yake bawa addinin musulunci gabar da yamma.
Amin ya rabbi. Amin. Amin ya rabbi.
Lokacin da na zo na wuce ɗazu na je na magana, ce to lalle na iso. Na tabbata ba zai zauna bai yi magana ba akan abubuwan da suke faruwa, kuma gaskiya ne. Ya za a yi yau a ce ƙasar nan gabaki ɗaya za ka yi lissafi babu wani malami da aka rage masa mutunci? Waɗanne irin al'umma ne mu? Ko mu ne ashirarun da ake magana ne jama'a?
Subhanallah.
To su waye? Khairukum qarni thumma alladhina yalunhum thumma alladhina, annabi guda uku ya ambata. Sauran nan kuma za a yi ta yi ne wanda ya fi kowa sharri yake zuwa. To yanzu mu ne muka fi kowa sharri din. Allahu alamu abin da zai zo gaba. Allah Ubangiji ya tsare mu. Tunda yake muna cikin wannan al'umma wacce ake ganin tafi kowace sharri, ba mu taɓa ganin al'umma ya za a yi ka zauna duk wani mutumin kirki a saka shi a social media, yara ƙanana mutum ya je ya goge hulansa ya ba wa bare bare ku yi haƙuri su sa masa ƙaro a hulansa yana walƙiya. An gane ko? Yana walƙiya. Kai ba koleji ba, ka je an sa ka sa zanna bukar, ka zo ka tsaya gaban kyamara, duk wani malami mutumin kirki ka kira sunan ka zage shi, ko kana nema ka ci mutuncinsa.
Haula.
Sannan ga abubuwa da suke ta faruwa da gangan kawai ana kirkiro matsalolin da za su kawo fitina da kuma matsala da gangan kawai wani sai je baro ta.
Da gangan.
Wahara zuwa na magana kan takalmin annabi. Ya salam jama'a, Annabi Musa fa da ya zo mai Allah ya ce masa? Ya ce faqla'na alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa wa ana ikhtartuka fastami lima yuha. Ka duba a duniya fa aka yi a ƙasar Misra dutsen yana nan, ana zuwa ana kai ziyara inda aka yi wannan abun.
Kwarai.
Allah ya ambaci wajen da wuri ne mai tsarki. Min wadil ayman fi buqatil mubarakati anya Musa. Haka fa aka yi. Allah ya kira sunan wuri mai albarka, rafi mai kaza, kaza, Allah ya bi wajen. Da ya zo aka ce cire takalmanka. Malamai suka yi ta maganganu, ba za mu shiga wannan ba. Annabi wannan takalman annabin da kuke zagi da kuka rena, annabi ranar da aka ɗauko shi daga Makka, Jibril ya same shi a Makka, suka taho Baitul Muqaddis, takalman suna kafansa. Ko kun janci ya cire takalma? Da suka tafi da mala'ika Jibril sama ta bakwai, da aka je aka tsaya a wajen da aka je Sidratul Muntaha, ya suka yi? Annabi ya ce mu wuce, Jibril ya ce a'a, ba wani halitta a duniya da ya taɓa wuce wannan wuraren. Takalman suna kafansa, ba inda aka ce ya cire.
Imam ka zauna a can.
Haka ne ko ba haka ba? Sai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya jefa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha ma kadaba al fuadu ma rara abatumarunahu ala ma yara. Bari ka ji da aka yi magana, malamai da suke ta manganu a nan, abin da ba na son kutsawa ciki gaskiya, majalisa ce ta shauki. Da takalma a kafansa ba, wannan takalman da kuke ta zaki kuke ta jayayya a kai tana kafansa. Ya bar Jibrilun a baya ya wuce. Babu eh. Mala ya ce suke jayayya.
Yawwa, yawwa, kala da mirin ya je can.
Wannan fa jayayyan da ake tare takalman fa suna kafansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa kana qaba qausai ne adna, duk tawilin ka kaje ka duba.
An gane ko? Ba na so in sake shiga wani fanni, in na wuce ne ba zan sake kila ta da wata magana. An bayanci magana? Ai duk yayin da ake ta takalman suna kafansa.
Suna kafa.
Ko ya cire su?
Ina.
Ba jama'a. To wa'innan takalman ne fa ake magana. Wa'innan takalman ake magana. Duk da yake alhamdulillah ta daga cikin wasu malaman da suke an samu su ma can an samu an tsage kusan kashi uku ba. Akwai wanda suka ce an ce annabi ka kiyaye magana.
Kwarai kuwa. A cikin su
An ce janabin annabi ne akwai su. An ce janabin annabi ne ba to ka rabu da su. An gane ko? Akwai wani ma wanda malam yake karo da shi yana ce masa ko kana ɗauka ne. To alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Garba galla.
To bismillah, za mu ba sayyidi shi mai mana ta'aliki ko na minti 2, amma minti 2 din ba irin na malam ba. Time ya tafi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. Gaskiya bayan magana da malami na yayi bai kamata in ce komai ba, amma zan yi magana akan abubuwa guda uku a minti 1.
Na'am.
Da farko bayanin da malam yayi na ƙarshe akan maganan takalmi Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Ya kamata a Najeriya a ga kafuri ne wanda ba musulmi ba ya tashi yake ta faman sai ya ture darajar takalmi. Wallahi bai kamata a ce a cikin musulmi ba.
Kwarai kuwa.
Na farko kenan. Na biyu, muhimmanci ta zakatul fitr da malam ya ta bayani a kai, abinda hankali na ya je guda ɗaya da zan gaya mana shine ta kai Sayyidina Usman radiyallahu anhu, wanda an sani khalifa ne na uku, surukin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, zunnuraini ne, gangaren ne mahaddacin alkur'ani, sakataren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ya sayi aljanna da dukiyansa tun a duniya, an ce dan aljanna ne. An ce ta kai idan matansa na da ciki, saboda matsayi da darajar zakatul fitr, yakan tattaɓa ya ji yan biyu ne ko ɗaya, yana fitarwa wanda suke ciki, yana skani tun a wancan lokaci. Don haka zakatul fitr ba abun wasa ba ne. Sannan akwai wani musawat bainal agniya wal fuqara wanda musulunci yake yi gadan-gadan a kullum. Ba zan inda akwai lokaci za mu yi bayani tsagi-tsagi ɗaya bayan ɗaya. Mu dubi ginshiƙai na musulunci guda biyar ɗin nan. Kowanne idan talaka ba zai iya yi ba, Allah ta'ala yakan sauya masa da wani abu. Allah ta'ala ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Ya ce wa manzo Allah ka karɓa daga dukiyansu zakka kenan, wannan fila na musulunci, mawadata a bawa talakawa. To yanzu a wannan masallacin mutum nawa ne ya iya fidda zakkan kuɗi? Mutum nawa ne ya iya fidda zakkan shanu? Mutum nawa ya iya fidda raƙumi ko ɗaya babu naji? Mutum nawa ne ya iya fidda zakkan dabbobi 40? Waye a cikin muke da ƙananan dabbobi 40 hankali kwance zai iya fitar da guda ɗaya, balle mai 200 ɗari kaza? Mutum nawa ne yake iya noma shinkafa ko dawa wanda ba bashi a kansa ba komai, ya fitar ya kai ausuki kaza, ya fitar nisabi kad ya fitar da zakka? To sai ya zama babu, sai aka ce to tunda masu kuɗi su sun iya fidda zakka, talaka shi ma ya iya fidda zakka a duniya ko da ɗaya so ɗaya ne. Sai kasance za ka fitar da zakka komai talaucinka insha Allah za ka iya inda zakatul fitr in dai ka ɗauke shi da muhimmanci bi iznillahi subhanahu wa ta'ala. Ta kai ana iya ba da gari ma idan ya zama dole sai gari kake da shi, baka da komai sai garin masara ko garin kaza, za ka iya bayarwa. Kilo ne 2 na ji da ɗigo 2 ko 3 ne za ka auna gwargwadon inda za ka bayar. Sannan a ƙarshe na kira da mawadata don Allah kada su ɗauki ɗabi'a na wasu. Mutum yana da abinci forin buhu 5 buhu 10 a stonsa, da zarar azumi ya gabato sai ya tambaya ni kan masara nawa ne ake sai da buhu masara. Iyalansa 10 kacal, shi yana cin shinkafa ko na gidan ɗin da yake ajiye. Akwai bayan Allah da muka sani, wallahi in dai mutum yana jingine da buhun forin albarkacin Ramadan, watakila bai taɓa saya ba wata 10, to in dai iyalansa ba su wuce 4 5 ba, wannan forin ɗin zai fitar saboda ran sallah da yawa an ba su ce wallahi malam ba don ka ban ba za mu iya yin sallah da wani abu. So don haka Wanda Allah ya ba su wadata, menene a ciki ka jingine buhu ko buhu biyu ka fitar da mutum na mutum 20, 30. So don haka zai yi, ba wani abu ne. Masha Allah. Haka kuma hatta talaka da bai wuce matansa ɗaya ko da 'ya'yansa uku ba, misali huɗu, zai fitar musu. Sannan yana da tumbi na shinkafa, sai ce a zai bari wannan ai zai ci na sana wata. Habba, zakatul fitr so ɗaya a shekara, wannan ɗin in dai kwano biyu zai ishe ka na sallah ko kwano uku, wannan ɗin ka irga ka fitar, ka raba ko biyu ko ka samu wani talaka kuma ka bashi. Zai kawo soyayya da ƙauna a tsakanin al'umma, zai kawo sauƙi, zai sanya talaka ya yi sallah cikin farin ciki. Allah ya faranta mana rayuwa.
Amin ya Rabbi.
Allah ta'ala ya rufa mana asiri. Dama ni ba malami bane, ɗalibi ne, almajiri. Iya ɗan maganganun da zan yi kenan. Allah ya saka da kowa da alkhairi. Malam, Allah ya ƙara lafiya. Assalamu alaikum.
Imam Ahmad, addu'a yi kalimatan au kalimatai ne. To shikenan, yanzu akan makalla Sai mu sa malamai uku sai mana addu'a.
Na. To.
Da shi ga Said ya zo da kuma Imam A Rumde Baro.
Rumde Baru. Na'am.
Su uku sai su yi mana addu'a.
To insha Allah.
Sai mu tashi, kar mu riƙe mutane da yawa.
To insha Allah.
Shi Imam Ahmad, sai kai mana addu'a a bisa Allah ya sa albarka a rayuwarmu, kuma Allah ya kafa mana wannan guri yawwa, kuma Allah ya sare mu daga sharri da fitintunu da bakin mutane da kowanne dai.
Zango.
A bisa haka Allah ya karɓi kuma ibadunmu.
To alhamdulillah, addu'a ta farko Liman Ahmad Modibbo Gwanja, limamin Zango Juma'at Mox, shi zai fara addu'a akan wannan guri. Allah ta'ala ya ƙara albarka, Allah ya ƙara kafata, ba Allah ya kafata ba, ta riga ta kafu insha Allah, illa masha Allah. Allah ya saukar da albarka, ya haɗa kawukan al'umma da suke wannan guri, ya kare dukkan sharri. Bismillah, sallu ala nabiyil karim.
Karanta Ayatul Kursi mara ɗaya ɗaya da laqad ja'akum. Allah ya kare shi malam daga sharurruka, sharrin makiya, sharrin mahasada, Allah ya kare.
Amin. Amin.
Da kuma waɗanda yake tare da su a wannan masallaci duka, Allah ya kare su baki ɗaya.
Amin.
Allah ya kare kuma sauran jama'a baki ɗaya, ya kare mu baki ɗaya. Albarkan Qur'ani, albarkan wannan wata, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sinatun wala nawm samawati ma fil ard kursiyuhu samawati wal ard. جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا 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 فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، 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 حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو الفضل العظيم. وعلى الله فليتوكل المتوكلون، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. من يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. رب يسر ولا تعسر، رب يسر ولا تعسر، رب يسر ولا تعسر. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا. سهل لنا كل صعب يا رب العالمين. تقبل منا صيامنا، وتقبل منا صلاتنا، وتقبل منا قيامنا، وتقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. تقبل منا ببركة القرآن العظيم وبجاه سيد المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sai addu'a ta biyu wanda Limamin Rumde Baru, Malam Muhammad Harun ko? Ok, na'ibin Malam Abubakar Ahmad Muallim, na'ibin masallacin FCE, zai addu'a ta biyu. Kuma muna roƙo ya yi wa Malam Abubakar Sudais addu'a da kuma iyayenmu da malamanmu wanda suka rasu. Allah ta'ala ya ba su aljannatul firdaus, Allah ya sa sun huta, Allah ta'ala ya sa mu cika da imani. Sallu ala nabi.
صلوا على النبي الكريم.
Shi Malam Muhammad Harun ne zai cika ko? Malam Muhammad Harun ne zai cika ba? To shikenan, insha Allah.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون يمكر الله والله خير الماكرين. ومكروا ومكرا ومكرنا مكرا فهم لا يشعرون. فانظر كيف كان عاقبة مكرهم إنا دمرناهم وقومهم أجمعين. اللهم كت من كادنا، اللهم كت من كادنا، اللهم كت من كادنا، اللهم مزق من أرادوا تمزيقنا تمزيقا، اللهم مزق من أرادوا تمزيقنا تمزيقا، اللهم مزق من أرادوا تمزيقنا تمزيقا. اللهم عليك بآدائنا وحسادنا وخصمائنا كلهم أجمعين. تعرفهم يا الله وتسمع أصواتهم وتعلم سرهم وعلانيتهم إنسهم وجنهم. اللهم شتت شملهم، اللهم بدد شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم ارميهم رمية لا خير لها حيث كانوا ويسولوا مدبرين. فإنهم لا يعجزونك يا الله، فإنهم لا يعجزونك يا الله، يا هو يا من هو يا لا إله إلا هو، بجاه عبدك وحبيبك ونبيك ورسولك المصطفى صلى الله عليه وسلم. اللهم ليس لنا سواك ولا نريد سواك أبدا يا رب العالمين. اللهم ليس لنا سواك ولا نريد سواك أبدا يا رب العالمين. اللهم ليس لنا سواك ولا نريد سواك أبدا يا رب العالمين. اللهم نسألك الثبات في الأمور والعظيمة على الرشد والشكر على نعمتك، ونسألك حسن العباد، ونسألك من الخير كل ما تعلم، ونعوذ بك من الشر كل ما تعلم، ونستغفرك من الشر كل ما تعلم، إنك أنت علام الغيوب. ونسألك لنا ولأهلنا ولإخواننا المسلمين كلهم أمان، ونعوذ بك من جوار كل جائر ومكر كل ماكر وظلم كل ظالم وسحر كل ساحر وبغي كل باقي وحسد كل حاسد وقدر كل قادر وكيد كل كائد وأداوة كل عدو وطعن كل طائن وكش كل كاش وشماتة كل شامت. اللهم يا حي يا قيوم يا رافع يا قاهر، أقهر من أرادنا بضر بقهرك، يا من أخرج آدم من الجنة ورضاه، يا من ضر أيوب وشفاه، يا من جعل الآداء لموسى ونجاه، يا من رفع عيسى إلى السماء، يا من جعل يونس في بطن الحوت وأخرجه، يا من نجى نوحا وقومه من ماء الطوفان. نجينا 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 نجينا، يا من سلم إبراهيم من نار نمرود، سلمنا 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 من كل فظ وحزن وهم وغم وضر وشر وفقر ومرض ومن كل ذي شر ومن جميع مصائب الدنيا والآخرة. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واشفنا واشف أمراضنا، واسترنا واستر عوراتنا، وارحمنا وارحم أمواتنا، واقض حوائجنا، واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم، يا سريع الإجابة، ويا مجيب الدعوة، ويا قابل التوبة. أجب دعوتنا بجاه عبدك وحبيبك ونبيك ورسولك المصطفى صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا تقبل منا إنك على كل شيء قدير. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillah, kafin a yi addu'a ta ƙarshe kuma ita ce ta uku, shi Sheikh Ali Abul Fathi, limamin wannan masallaci, zai gabatar da godiya ga iyayen ƙasa da kuma wasu bayin Allah wanda insha Allah yanzu nan da cikin mintuna.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A ƙarƙashin faɗin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, man la yashkurun nasa la yashkurullah. Hakika wannan al'amura da suke tafiya akwai jigajigan bayin Allah da ba za mu manta da su ba wajen mu gode musu. A farko dai alhamdulillah muna godewa walin Adamawa Alhaji Aminu Abdulkadir Bamba da yana bayan mu ko da yaushe, abubuwa da yawa ba sai mun faɗa ba yana taimakawa a wannan tafiya da muke yi. Allah ya saka masa da alkhairi. A kuma wannan masallaci ba za ta manta ba da Malam Rabiu na Allah, wanda shi ya ba da fili aka gina masallacin nan.
Bayarabe ne, bawan Allah, mutumin kirki, wanda idan ka gan shi ba za ka ce shi ya bayar da wannan gurin ba.
Allahu akbar.
Amma mutum ne mai kishin addini. Sannan kuma akwai Alhaji Ibrahim mai bakin mai, wanda shi ya saya sayin daka aka gina wannan masallatai, da kuma bayan Allah dai da dama, ga wasu ma ina kallon su wanda sun ba da hidima da yawa a wajen gina wannan masallaci. Sannan kuma ba za mu manta da marigayi mai jimilla da kuma irin hidindimun da ya yi a wannan masallaci, da kuma Inyas marigayi, dukansu Allah ya gafarta musu.
Amin.
Sannan ga bawan Allah mai jimillan Kulere, kuke ce anguwan Kulere? Eh? Eh? To sunan Kulere. Na. Eh? Bubere. To shi kenan dai, alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi. Bubere.
Yawa.
To mu bar shi dai a haka.
A bar shi a
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Wanda duk karatun da kuke ji a gidan rediyo na Sunshine, da farko an fara da sashi ƙarfe 8, aka zo aka mai da shi ƙarfe 1:30, shi ya ɗauki nauyi. Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ya biya masa bukatunsa. Allah ya yassare, kuma Allah ya riƙe masa kasansa, kuma Allah ya ɗaukaka shi, shi da masu angoyinsa da kuma mataimakansa duka Allah ya saya musu. Allah ya saka da alkhairi. Muna mika godiya, Allah ya bar zumunci. Sannan kuma ga mai jimillanmu, shi ma muna tare da shi, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ya kiyaye shi, Allah ya sare shi.
Amin.
Allah ya biya masa dukkanin bukatunsa. Ba don ba lokaci ba, da za mu ba su minti ɗaɗɗaya ko da za su ce wani abu. Ya fi aiko? To bari mu baiwa shi abin nan, yawwa, ko da minti ɗaɗɗaya, yawwa, da kar mu ci mu taka sarauta.
Mutane suka taru a wannan masallaci, muna musu godiya da suka ba mu lokaci suka zo suka ga rufe tafsirin da muka yi a nan gurin. Duk wanda ya zo nan, Ubangijin Allah ya mai da shi gidansa lafiya. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Malam dai ya riga ya yi bayani, ya riga gama tafsirinsa. Sauran mu wanda muka zo tafsirin, muka ji tafsiri, mu yi aiki da shi, shine ya rage mana. To Ubangijin Allah ya saka masa da alheri. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri.
Amin. Masha Allah, Allah ya saka. Za mu ba mai jimillar mu shi ma mata ya sara.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Na gode shi Alhaji Ali Abdul Fatai. Wannan masallaci, da ina zikirin Juma'a cikin Woru Jaɓe, masallacin nawa wanda yake ƙofa na, na dawo ina yi a nan. Ni ma ɗan ɗariƙa ne gaba da baya. Shi limamin Dabaru da sauran malamai da suka zo nan, da shi mai jimilla Gubere Jambutu. Lallai, kamin ka gaishe ni, muna tare da shi mai girma hakimi, ya ce in isar da saƙonsa. Ban daɗe ba da rabuwa da shi ba, na ce zan halarci wannan rufe tafsirin nan. Shi hakimi Malkohi, duk ƙasar nan diga Malkohi har zuwa iyaka da ruwa a Hulere, nan iyaka Malkohi. Ka sani komai yana bin tarihi, kuma shi jima tana bi, ta daɗe za ta bi hanyanta. Ko zaki ne, in tana bi, duk da daɗewa za ta sake ta bi, don abu yana bin asali ne. So saboda haka mai jimilla hakimin Malkohi, Allah ya bashi sa'a, Allah ya sa kuma ya gama lafiya, ya isar da sako. Duk abun da kake yi a masallacin nan da addu'o'i da karatun Qur'ani duk a kunnensa. Ya ce kuma in gode maka.
Sannan kuma abu na ƙarshe zan jawo hankalinmu al'umma ga baki ɗaya. Akwai abun da yake tafiya, mun ɗauko son duniya muka sa a gaba. Akwai son kuɗi, akwai son mulki, shine kuma zai hallaka mu. Ka ɗauki mulki, kuɗi ka kace kana neman mulki, an hana. A inda aka sani za ka ba da kuɗi ka baka mulki, ba za a baka ba. Aka ce ba za ka yi adalci ba. Sai dai al'umma su ce sai Alhaji Ali Abdul Fatai, ana bashi yana ki, ana bashi yana ki, to an bashi zai yi adalci. So mu mai da hankali akan rayuwa. Ku malamai ku yi karatu, kuna gaya mana abun da yake faruwa, za mu je mu samu. To amma fa muna gani kamar ba zai zo ba. Rana ta yau zai zo, rana ta yau zai zo. Daga kan mai anguwa, mai jimilla har ya tafi, daga kan shugaban kasa har ya zo kasa. Wallahi ranar tashin kiyama a daure za mu zo gaban ku, sai adalcin mu ne zai kunce mu. So wannan duk shugaba ya zauna a kai, wallahi a daure za mu zo. So saboda haka ina jawo hankalin mu shugabanni da kuma malamai da kuma masu kuɗi, shine aka barwa duniya, kuma mun ɗauki son duniya muka sa. Yau da ina da kuɗi zan fada, zan gina gida babba, zan nemi aure in siya mota babba, zan samu a naɗa ni, ni ne kaza a kaza. To wannan ba shi ne ba ne. Mu yi gaskiya, shi ne zai kuta mu a gaban Allah. Mala'iku kuma suna jiran mu, mala'iku kuma wanda ba su laifi a gaban Allah, mu ne masu laifi da jinnu. So saboda haka malamai nan su yi mana tafsiru kwana 20 ko 30 da 30 dai muna ji, in ya tafi mun manta da shi, ya fita nan ya sake ya fita nan, ba zai zauna a cikin zuciyarmu ba. A yanzu haka Ali Abdul Fattah ya yi kaza, wannan cek nan ya faɗa batun fidda kai, wancan ya faɗa batun taimako. Wallahi muna bar nan wani yana bari, don zuciya bil adam ba abun da mutum zai ɗauka. Kuma Allah kuma ya girmama ɗan adam, kuma ya kamata kuma mu musan lallai akwai Allah. Wata rana fa wallahi in muka haɗu ido da Ubangijin Allah, wallahi za ka gwammace me yasa ka zo duniya. Zo saboda haka mu ji tsoron Allah, shine babban abun da yake tafiya. Matasa mu samu mu tashi mu yi karatu. Malamai nan duka su yi karatu ne. In baka yi karatu ba, ba yadda za ka yi addininka mai kyau. So mu tashi kullum abin da Ali Fata yake faɗa a nan, ina ji ina gani, Ubangijin Allah ya saka masa da alkhairi. Ba abin da zai ce, Ubangijin Allah ya nuna mana azumi mai zuwa.
Amin.
Kama azumi wasu ba su gani ba, sallan nan kuma wasu ba za su gani ba, mai zuwa kuma wasu ba za su gani ba, ko ni ko wani ko waye, sai Allah. Kuma mu tuna lallai mu macece ne. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Allah ya saka da alkhairi. Ba za mu manta da mu yi wa kasanmu addu'a ba. Allah ya zaunar da kasanmu lafiya. Shugabanninmu Allah ya ba su zama a kyau jagoranci da adalci, har daga kan shugaban kasa zuwa gwamnanmu. Kuma musamman wannan masallaci ta masarauta ce, a sunanta Mahajiya Sa'adatu Lamido Aliyu Mustapha. To Allah ya kara wa Lamido lafiya, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara wa Galadima lafiya, wanda shine ma ya zo ya buɗe masallacin nan. Allah ya kara wa wali lafiya, kuma sai a cika da addu'a. Allah ya biya musu bukatunsu, Allah ya sare su. Mai girma gwamnan Adamawa Ahmadu Fintiri da sauransu duka dai shugabanninmu, Allah ya dafa musu kuma Allah ya raba mu da su lafiya.
Amin.
Shi kenan aiko yanzu. Akramakallahu, kai za ka yi wa kasa da jihar Adamawa addu'a. Addu'a ka mai girma ne.
Amma ni ma ina barin minti 2 zuwa 3 tukuna. Addu'a kaɗai, in na yi magana sai na rufe da addu'a.
Bai yi ba malam.
Amma sai an bani izini tukunna.
Ya yi haƙuri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A mai girma mai jimillanmu Alhaji Bashir Wauro Jobbe, a na'ibin masallacin, na'ibin limamin masallacin FC Al-Muallim.
Muqaddiman nan malam.
To, a protocol ne.
Malam ba.
To, uban gayya, Allah ya saka maka da alkhairi. A taƙaice abun da nake so in faɗi a nan, a gaskiya da na shigo nan na ji daɗi sosai matuƙa. Abun da ya sa na ga shi mai girma liman Sheikh Ali Abul Fatahi yanda ya gudanar da wannan zawiyar da kuma yanda yana tare da mabiyansa, almajiransa da masoyansa da masoyan Annabi sallallahu alaihi wasallama, yanda suke gudanar da aikin Allah nan, gaskiya abun sha'awa ne. Dole mutumin da yana son Allah, yana son Annabi, yana son bayin Allah, ya yi sha'awan shi ma ya samu hakan ɗin. Me yasa haka? Duka jajirce wanda ya yi shi ne ya kai mu ga wannan matsayi. Wa'inda da ba su taɓa zuwa nan ba yau sun shigo. Wa'inda suna jin labarin zawiyar Sheikh Ali Abul Fatahi yau sun shigo, in ma ba su taɓa shigo ba. Kuma ga shi nan manyan bayin Allah, ga limamanmu Sheikh Hassan, ga sunan Limam Zangina da makamantansu, ga sunan ga bayin Allah fiskoki dai dukkan su na bayin Allah ne, masoyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tara mana su anan. In ba akwai yardan Allah a cikin masallacin nan ba, bayin Allah nan da ba su taru anan ba. Haka nan ina so in ƙara jaddada godiya na ga shi Sheikh Ali Abul Fatahi, ya ƙara himma kuma ya ci gaba da gudanar da wannan zawiyar. Wannan himmarsa ne ta kai ga abun ya fito a wannan fili da wannan sura yadda muke cikinta a yanzu. Da ba don jajircin da yi da ƙoƙarin da yi ba, abun da bai yi armashi irin wannan ba. Don haka abun da nake so in faɗi a nan, almajirai da wa'inda suna zuwa wannan zawiyan nan kamata su ba shi haɗin kai ko su ƙara ba shi haɗin kai don ya samu natsuwa na ci gabar aiki wannan zawiyar. Zawiya ce ta masoyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu wa ahlus samawat wa ahlul ardiyin hatta an-naml fi juhriha wa hatta al-hut aw al-hitan fi al-bihar yusalluna ala muallimin nas al-khair. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Allah da mala'ikunsa da mutanen sama da mutanen ƙasa da tururuwa a gidajenta da kifaye a koguna suna ma wanda yake koyar da mutane aikin alkhairi da addini suna mar salati. Babu matsayin da ya kai iri wannan. Don haka inda ba ya samu jajircewa iri wannan ba, da bai samu wannan matsayin. Kuma akramakallahu, wannan kujeran nan ka sani, kuma zan ƙara nanata maka, kujera ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ka gaje ta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kujeran maluma gara kowa ya sani kujera ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-ulama'u warathatul anbiya, al-ulama warathatul anbiya, wal anbiya lam yarithu dinaran aw dirhaman wa innama warathu al-ilma faman akhadha minhum akhadha bihazzin wafir. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ka gaji ilimi, kuma annabawa ba su gaji dirhami ko dinari ba, sun gaji ilimi ne. Don haka shi yasa kana ta jajirce kana ba mutane ilimi. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka ka. Kuma ina ƙara jaddada maka, la taltafit, kada ka juye baya. Tafiyanka tana da kyau, a miƙe take, ka miƙe.
Kada ka biya ma masu qila wa qala, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa qila wa anhaka an qila wa qala wa kathratu su'al wa ida'atu mal a wancan hadisi. To don haka tafiyanka ba ta da ƙura, Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara baka matsayi, Allah ya ɗaukaka ka albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shaidar mutanen ƙasa ita ce shaidar Allah tabaraka wa ta'ala. Mun shaida, mun tabbatar, to wannan ita ce shaidar Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya baka sa'a, Allah ya ƙarfafa ka, ya ƙara maka sani akan sanin da ya baka, ya arzukta ka, don in Allah ya arzukta ka za ka san inda za ka sa wannan arziki ta hanyar Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya samu dace. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك اللهم من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك أن تبارك لنا في هذه الزاوية، زاوية الشيخ علي أحمد أبو الفتح. اللهم بارك في هذه الزاوية، اللهم ألطف بهذه الزاوية، اللهم أمطر عليها الخير والبركة في هذه الزاوية. اللهم وفق شيخها لكل خير يا حنان يا منان. اللهم إنا نسألك أن تنظرها بعين الرحمة وابسط لها يد العون برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك أن تستر كل شر أتى في هذه الزاوية. اللهم إنا نسألك أن تبسط الخير والرحمة والرزق في هذه الزاوية ببركة سيدنا رسول الله صلى الله. اللهم إنا نسألك أن توسع لنا في دائرة رحمتك. نسألك يا رب لكل من حضر في هذا المسجد وفي هذا اليوم العظيم وفي هذا الوقت وفي هذه اللحظة أن تغفر لنا أجمعين. اللهم كل من حضر في هذا الحفل المبارك، اللهم نسألك أن تقضي جميع حوائجه يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين، وأن توفقه لما تحب وترضى. ونسألك لكل من ينتمي إلينا في هذه الزاوية، ولكل من كان قلبه معلق بهذه الزاوية، ولكل محب لشيخ هذه الزاوية، نسألك أن تفتح له وأن توسع له وأن ترزقه رزقا واسعا طيبا حلالا، رحمة وشفقة ومحبة منك إليه يا حنان يا منان. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين.
Abubuwa mun ci lokaci.
Ba komai.